Cikin Suratul Zumar, inda Allah subhanahu ta'ala yake mana magana ɗabi'ar ɗan adam. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه، ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل، وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Na. To, in yan uwa ba su manta ba, ayoyin da suka gabaci wannan, Allah ta'ala ya nuna mana wato duk irin yadda ya ta kwaɗaitar da mu, ya nuna mana abubuwan alkhairi da ya mana masu tarin yawa, yana rarrasa mu mu yi imani, yana jawo hankalinmu akan amfanin mu bauta masa, mu guji saba masa, mu ƙaunaci manzansa, mu yi masa biyayya. Duk waɗannan abubuwa da Allah yake mana kamar yana lallaba mu. Allah ta'ala ya nuna mana ba fa yana matsa ne da mu bauta masa ba. Ya ce in takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum. In kun kafirce, kun ƙi ibada din, Allah mawadaci ne ga barinku, bai da buƙatar bautar ku. Ku ne kuke buƙatar ku bauta wa Allah saboda amfanin da za ku samu daga cikin wannan bautar da za ku yi. Allah ta'ala ya faɗi irin wannan, ya gaya wa Annabi Musa, ko Annabi Musa ya ce wa ƙala Musa, Annabi Musa ya gaya wa jama'arsa, ya ce in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah la ghaniyyun hamid. Ku mutane na, inji Annabi Musa, da ku da duk wanda yake bayan ƙasar duniya gaba ɗaya, in kun haɗu kun kafirce wa Allah, to Allah mawadaci ne ga barin ku, bai da buƙatar ku, bai da buƙatar bautar ku. Wani gurin Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nas. Kaga in an ce ya ayyuhan nas, da ba ma guje, da ba yahude, da ba nasare, da musulmi, inda yana cikin mutane, to wannan kiran ya hada da shi. Ya ce antumul fuqara'u ila Allah, ku ne kuke da buƙata a wajen Allah, ku ne mabukata a wajen Allah. Amma fa Allah wallahu wal ganiyyul hamid, Allah bai da buƙatar komai, Allah mawadaci ne ga barin, bai buƙatar ibadarka, bai buƙatar yabonka, bai buƙatar kirkinka, ba abin da Allah yake buƙata daga wajenka. Wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara, ko Allah ne mawadaci, mu ne ainihin wato matalauta. To shine nan Allah subhanahu wataala sai yake ba mu labarin ɗabi'ar ɗan adam. Wa idza masal insana dhurru, wa idza masal insana dhurrun, wato duk lokacin da wani abin cutarwa kamar talauci, kamar rashin lafiya, kamar wani ɓacin rai, kamar wani rashin ɗan uwa ko ɗa ko uba ko mata ko uwa, duk wani abu ne wanda yake zai cutar da tunaninka da jin daɗinka, ya dagula maka lissafi ya same ka. Lokacin da ɗan adam ya tsinci kansa irin wannan yanayi, Allah ta'ala ya ce da arabahu, sai ka gan shi yana roƙon Allah. Yanzu nan ba bai ce da Allah ba, bai ce yake ya kira Allah ba, a'a, da arabahu, yanzu nan ya yarda Allah ubangijinsa ne saboda halin da ya tsinci kansa. Kun ga Allah ta'ala ya faɗa mana hatta kafirai masu bautar gumaka. Allah ya ce huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri hatta idza kuntum fil fulki wa jarayna bihim bi rihin tayyiba wa farihu biha ja'at rihun asifun wa ja'ahum al-mawju min kulli makan wa dhannu annahum qad uhita bihim. Me suke yi? Da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Amma kuma falamma najahu idza hum yabghuna fil ardi bighayri al-haqq. Kafirai ne masu bautar gumaka, masu bautar Hubal da Lata da Uzza. Wannan aya ta sauka akan Ikirma dan Abu Jahil lokacin bai musulunta ba. Ya ga manzon Allah ya riga ya kama Makka, kowa ya bi Tsallaka ya tafi, zai je ya hau ruwa ya tsallaka ɓangaren da manzon Allah baya nan, gare ya je can ya zauna. Ya shiga ruwa, an je tsakiyar teku, sai ainihin jirgi ya fara tangal-tangal yana neman ya kibe. Sai su masu tuka jirgin suke gaya wa fasinjojinsu, to a nan gurin fa in an sami irin wannan matsalar, banda ubangijin Muhammadu ba wanda zai iya tseratar da mu. Ikirma ya ji wannan magana kuma ya ji daga bakin kafirai yan uwansa suke fitowa, sai ya ce to guda kata, in dai a nan gurin ba mai iya tseratar da mu sai ubangijin Muhammadu, to in mun tsallaka din ma ba mai iya mana komai in banda ubangijin Muhammadu ne. Ni ku ƙyale ni gara in koma. Saboda mai Allah ta'ala ya ce hatta idza wato abin nan kuntum fil fulki wajaraina bihim birihin tayyiba, an shiga jirgin ruwa, iska tana kada jirgi, ana tafiya mai daɗi, ba tangal tangal, ba matsala. Birihin tayyiba, iska mai daɗi, wa farihu biha, suna farin ciki da wannan iska. Ana cin wannan ja'a tarihun asifun, sai ga iska mai guguwa mai neman ta kibar da jirgin ruwan, ita kuma sai Allah ya kawo ta. Wa ja'ahumul mawju, sai igiyar ruwa ta zo musu min kulli makan, ta kowane ɓangare, gabar da yamma, kudu da arewa. Ka san ita igiyar ruwa juya take, juyawa take, tana murɗa ruwan da aka duk abin da ta sai ta yi ƙasa da shi. To ga almauji ya zo min kulli makan, wa zannu annahum uhita bihim, suka tsammaci ba, suka sakankance an kewaye da su, ba mafita, ba gabas ba yamma ba kudu ba arewa, ba yanda za su fita. Me suka yi a lokacin nan? Sun kira Hubal? Ba su kira ba. Sun kira Uzza? Sun kira Manata da sauran gumakansu? Da awallaha, sai suka kira Allah. Me suka ce da shi? La in anjaytana min hadhihi, in dai ka tsayar da mu daga wannan bala'in da muka tsinci kanmu, lanakunanna min shakirina, wallahi za mu zama cikin masu bauta maka, masu gode maka. Jiya mun yi magana bambancin alhamdu da ashukuru. Ashukuru shine abin da zaka yi da gabbai. A fadar kuma na'ama minni thalathatun yadi wal lisani wal damir al muhajjaba. Wani mawaki yana wa mai bashi kyauta, ya ce a fadar kuma na'ama, wato ni'imar da kake min, kyautar da kake min ta amfanar da kai abubuwa guda uku daga gare ni: yadi wa lisani wa damiril muhajjaba. Hannuna yana yi don ya gwada godiya, bakina yana faɗa, sannan kuma zuciyata ma ita ma tana godiya. Wato ita a shukuru abu ne da ake yi da gabbai, ba kamar alhamdu da ake faɗa da baki kawai ba. To ɗabi'a ɗan adam wanda bai mai da al'amuran zuwa ga Allah ba, idza masal insana durrun da rabbahu, sai ya kira ubangijinsa yana nema a kawo masa ɗauki. Muniban ilaihi, yana mai koma zuwa ga Allah, ya saki kowa yanzu ya riƙe Allah, ya yi daban da Allah ba mai iya komai. Thumma idza khawwalahu ni'matan, sannan idan Allah subhanahu wata'ala ya bashi wata ni'ima bayan ya fita daga wannan matsalar, in rashin lafiya ne Allah ya bashi lafiya, in wata matsala ce Allah ya kwaranye masa ita, ya yi masa. To daga baya kuma khawwalahu, me ya ma'ana khawwalahu? Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, duk abin da muka baku kun baro shi a can baya, ba abin da ka shigo da shi cikin kabarinka. An gane? To nan Allah ce thumma idza khawwalahu, idan Allah ta'ala ya mallaka masa wata ni'ima, ya bashi wata ni'ima, nasiya ma kana yaɗu ilaihi. Ma ɗin nan malamai suka ce bi ma'ana man, ai nasiya man kana yaɗu ilaihi, ya manta da wanda yake roƙa, ya manta da Allah nan da shine ya tsamar da shi daga wancan bala'in, yanzu ya samu kansa. Kamar da waɗansu suka ce la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin, falamma anjahum idha hum yabghuna fil ardi bighayri al-haqq, sun koma ruwa. Nan sai ya ce nasiya ma kana yad'u ilaihi, wato ya manta da wanda yake kira, yake ainihin wato neman agaji daga wajensa min qablu dazu. Waje alalillahi andada, sai ya sanya wa Allah kishiyoyi.
A yi ruwan sama ya ce ainihin wato tauraro kaza ne. Tsautsayi zai kawo mota ta kibe, Allah ya kiyaye, ce kai direban nan mahiru ne, ya iya tuƙi. Bai kawo Allah ne ya kiyaye ba, iyawa direba ce Allah ya tseratar da su ko kuma ta tseratar da su. Shine Allah ta'ala ya ce wa ja'ala lillahi andadan, sai ya sanya ma Allah kishiyoyi, ya riƙa neman lafiya daga wajen wani, ko ya ɗauka wani ne ya kare shi, ko wani ne ya biya masa buƙata, ko wani ne ya bashi arziki, ba Allah subhanahu ta'ala ba. Me yasa ya abin da ya sanya wa Allah kishiyoyi? Li yadhilla ko li yudilla da an karanta. In ka karanta li yadhilla, shi karan kansa dan ya bata daga hanyar Allah, ya kauce ma hanyar Allah ya bi hanyar shedan. Ko kuma li yudilla dan ya batar da waɗansu, ya ajiye gumaka, ya ajiye tsubbu, ya ajiye duba, ya ajiye abubuwa dan ya samu damar batar da mutane. Allah ta'ala ya ce qul tamatta'a bi kufrika, ka ji daɗi da kafirci ka kai kafiri. Kenan wannan kalmar ta gwada mana wa Allah yake nufi da ɗan adam a nan da ya ce idza masal insana durrun da arabu. Wane ne al-insanin da Allah yake magana a wannan ayar? Aka nuna maka al-insanul kafir. Al-insanul kafir shine ƙarshen ayar nuna mana ga insanin da ake nufi. Allah ya ce kul, a gaya musu, tamatta'a bi kufrika, ka ji daɗi da wannan kafircin da kake. Shi ka san kafirci shine ƙarshen sabo. Shi za ke cewa la zamba ba'dal kufri. Mutum ne yana shan giya, yana zina, yana cin riba, yana yin ƙarya, yana yin munafunci, amma kuma kafiri ne. To sai ya ce ya tuba daga kafircin, sai ka ce sai ya zo kuma ya tuba daga zinar da ya yi, sai ya tuba daga satar da ya yi, sai ya tuba daga sauran sabo. A'a, ai alkufuru idan ka tuba ya jubbu ma qabla, duk abin da yake ƙarƙashin sa shikenan an gama da shi. Li yudilla an sabili, tamatta bi kufrika qalilan, ka dan ji daɗi da kafirci kaɗan, zamani kaɗan, ko da ku zaka shekara miliyan a wannan duniyar, wallahi dan lokaci ne kaɗan. Innaka min ashabin nari, kana cikin ma'abuta wuta. Dan ku gane meye ma'ana ashabun nari, wato as-sahibu huwa al-mulazimu da'im, wanda yake lizimtar ka, kake lizimtar ka, kake lizimtar sa, wanda ba kwa rabuwa. Kamar yadda ka san wannan kalar, wannan jaɗin nan, ai wannan jan asalin gurin ba haka yake ba, sa shi aka yi ko suka zama sun manne da juna, da wannan yadin da wannan kalar sun manne, sun zama sahiban juna, ba sa rabuwa. To sahibin nari kenan da Allah ya ce innaka min ashabin nari, kana cikin ma'abuta wuta, ma'ana kana cikin waɗanda wato ainihin ba sa rabuwa da wuta, kullum suna tare. Allah ya kiyaye mu. To ƴan uwa, mu kiyasta kanmu. Duk mutumin da baya tuna Allah sai ya shiga wahala, yana da matsala, ya ɗauko ta ɗabi'a daga cikin ɗabi'a kafirai. In kana cikin wadata, kana cikin lafiya, kana cikin kwanciyar hankali, ba ruwanka da Allah, ba ruwanka da kulawa da bauta yadda ya kamata, ba ruwanka da karatun Alkur'ani, ba ruwanka da zumunci, ba ruwanka da duk abin da Allah yake so a yi. In kaga kana zumunci to ta ɓaci. In an ganka lalle wato kullum kana masallaci ana sallah da kai, gari ya tsaya ko kasuwa ta tsaya, kar ka zama haka. Wannan ɗabi'a ce ta kafirai, kar ka yi koyi da su. Allah ya kiyaye mu. Wani gurin Allah ta'ala ya ce wa idza masal insana dhurru da ana li janbihi aw qa'idan aw qa'iman. Idan dan adam ya shiga matsala, Allah ya ce sai ya kira mu yana kwance, ya kira mu yana zaune, ya kira mu yana tsaye. Ba lokacin da baya kiran Allah. Yana tafiya yana roƙon Allah, yana zaune yana roƙon Allah, in yana kwance ma yana gaya wa Allah koke-koke. Amma fa saboda matsalar da ya tsinci kansa a ciki, falan ma kashafna anhu durrahu marra ka allam yad'una ila durrin masahu. Idan muka yaye masa damuwarsa sai ya wuce, kai ka ce bai taba shiga wata matsala ba tunda Allah ya shi. Wani wajen Allah ta'ala ya ce fa idza masal insana durrun da'ana thumma idza khawwalnahu ni'matan minna qala inna ma utituhu ala ilmin. Shi kuma wannan yana cikin matsala, sai Allah ya fitar da shi, sai ya ce haba, Ai dama mu mun san yadda ake yi, ai ƙwarewar mu ce, ai duk abin da kaga mun samu ilimin mu ne ya jawo muka samu, kamar yadda Ƙaruna ya faɗa. An ce ya gode wa Allah ya kawo abin nan, ibtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. A ƙarshe me ya ce? Inna ma utituhu ala ilmin indi. Ai wannan arzikin da kaga na samu ƙwarewa ta ce, iyawa ta ce, na iya kasuwanci ne, na iya mai da taro sisi, shi za ga na samu wannan kuɗin. To ƴan uwa, wannan ma ɗabi'a ce Allah yake gaya mana don mu kauce wa ɗabi'un kafirai. Kar ka yadda Allah ya maka wani abu ka ce dabara ka ce, ko wayanka ne, ko iyawa ka ce, kana ɗan siyasa ka ci zaɓe, ce ai haba mu da ai mu muka san yadda ake yi, ai ba dan kaza kaza ƙwarewar mu ba, ai da ba mu yi kaza ba. Ba laifi ba ne ka ƙware, amma kar ka ba wa ƙwarewar tasirin. Ba laifi ba ne ka ƙware akan wani abu, amma ka ɗauka ka kawar da Allah gaba ɗaya, abin da Allah baya so kenan. Na'am, mun ganin zalika da to wa idza masal insanu durrun da rabbahu muniban ilayhi thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilayhi min qablu waja'ala lillahi andada liyudilla an sabili qul tamatta'a bi kubrika qalilan innaka min ashabin nari. Saboda haka Allah ta'ala ya ce kana cin ma'abuta wuta, Allah ya kiyaye mu. Na'am.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
To Allah ta'ala
إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ta'ala yana mana wato comparing ne, ana mana muƙarana. Yanzu an gaya mana ɗabi'ar mutum kafiri, an gaya mana halayensa, an gaya mana yadda yake mu'amala da Allah in yana cikin wato wani hali na kakanika yi, an kuma gaya mana in ya samu kuɓuta ga yadda yake zama. To yanzu kuma Allah ta'ala zai ba mu ɗaya ɓangaren. Amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmat rabbi. Wannan kalmar amman an karanta ta aman, amman, aman, duka ƙira'a ce guda biyu saba'iyya, kowace ta zo a cikin ƙira'o'i, to ƙira'a ta saba. In ka karanta amman, kamar Allah ta'ala yana cewa wancan da aka baka labari mai irin waccan ɗabi'ar baya tuna Allah sai ya shiga wahala, in ya fita daga wahala ya manta da Allah, ya daina bautawa Allah, ya daina roƙon Allah. Ka ji labarinsa, to bari a baka ɗayan. Wanne ne ya fi? Wancan ne amman huwa qanitun ana al-laili, ko kuwa wanda yake qanitun mai yawan ibada, ana al-laili, sa'o'in dare ya cinye mafi yawan dare yana bautawa Allah, yana nafilfili, yana karatun alkur'ani, yana istighfari, yana salatin annabi, yana yin abubuwan da za su amfane shi. Sajidan wa qa'iman, ya cinye wannan tsawon lokacin na dare tsakanin sujada da ainihin qiyam. Da Allah zan yi tambaya, idan mutum ya tashi zai sallah, wanne yake fara yi, ruku'i ko sujada? Da me ake farawa? Ruku'i ko? Sannan sai a yi sujada. Tsayuwa ake farawa ko sujada? Eh, to ya aka yi nan Allah ta'ala ya ce mana amman huwa qanitun ana al-layli sajidan, sannan sai ya ce kuma wa qa'iman. Me yasa aka fara ambata sujudi kafin qiyami? So ake a nuna maka wanne yafi a wajen Allah, wanne yafi daraja. Manzo Allah ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu li rabbihi wa huwa sajidun. Babu lokacin da dan adam yake zama mai kima, mai daraja, mai babban matsayi a wajen Allah fiye da lokacin da ka damɓara goshinka a ƙasa saboda girmama Allah, saboda gaisar da Allah. In ka damɓara goshinka a ƙasa, to lokacin ne ka bi kowane lokaci daraja. Man tawaza lillahi rafa'ahu Allah. In kai gangan da kai, to balantana kuma ka gangan da kai gaban Allah. Duk wanda ya gangan da kai sai Allah ya daga darajarsa. Duk wanda ya girman kai sai Allah ya kaskanta shi. Allah kiyaye mu da girman kai.
Sajidan wa qa'iman yahzaru al-akhirata, yana taka tsantsan da al'amarin lahira. Wa yarju rahmat rabbih. Wannan shine bainal khawfi war raja. Kana tsoron abin da zai faru a lahira kuma kana kwaɗayin rahamar Ubangiji. Yarju rahmat rabbih. Sai Allah ta'ala ya ce hal yastawi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamuna. Kamar yadda ka san wancan da aka ba mu labari ɗazu ba zai zama ɗaya da wannan da yanzu ake ba mu labarinsa, wanda yake ya ƙazi abin nan qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmat rabbih. Wannan ba zai zama ɗaya da wancan ba. Kamar yadda la yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamuna, waɗanda suke masana, ya san addini, yana da ilimin addini, ya san Allah, ya san yadda ya kamata a bi Allah, ya san yadda ya kamata a ƙaunaci manzon Allah, a biyayya ga manzon Allah. Allah ya hore masa ilimin addini kuma yana aiki da ilimin da Allah ya bashi. Zai yi daidai da wanda bai sani ba? Tambaya nake. Kamar yadda Allah ta'ala yake, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamuna? Ba su zama daidai ba. Kaga sai ka ce, ah, to ai wannan ma ba buƙatar ma a tambaya, ai an san ma ba ɗaya ba ne. Eh, abin da Allah ta'ala yake nuna maka, duk wanda ka gan shi bai tuna Allah sai ya shiga wahala, to jahili ne. In ma yana da ilimi to baya aiki da ilimin da Allah ya bashi. Inna ma yatadhakkaru ulul albabi, ba kowa ne yake tuna wannan ba sai ma abuta hankula. Kuma na gaya muku hankali kala biyu ne. Akwai aqalul idraki. Za ga malamai suna cewa wato ba za ka zama ibada ta hau kanka ba sai mutum ya zama baligi, aƙili da sauransu. To al'aqalu ɗin nan wanda ake cewa sai ka same sannan ka ainihin wato bauta ta hau kanka, to shine ake kira aqalul idraki. Shi aqalul idraki zai baka dama ka zama ya daga yau daga da ka samu hankali a ce to daga yau dole ka riƙa bautar Allah. Saboda da can kana yaro baka yi hankali ba, bauta bata zama dole ba. To yau ka samu aqalul idraki, ka fara bauta daga yau. Amma aqalul rushdi shine wanda zai baka dama ka gane aikata alkhairi ya fi aikata sharri wato a wajen Allah. Aikata halal ko cin halal ya fi cin haram. Hankalin da ya baka dama ka fahimci bambanci tsakanin alkhairi da sharri, tsakanin halal da haram, tsakanin daidai da ba daidai ba, tsakanin sabo da da'a, to wannan shine hankalin shari'a. Allah ka ba mu hankali na shari'a. Eh, wanda za a gan shi yana da hankalin amma ba na shari'a ba. Ƙwararre ne, likita ne wanda duniya take maganarsa, amma sai ya gama wannan likitanci ka gan shi ya je yana bautawa saniya. Ka je inda ya gani. Sai Allah ta'ala ya ce inna ma yatazakkaru ulul albab. Sai ya ce
قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah ya ce qul ya ibadi ya ibadi ya ibadi alladhina amanu, kace ya ku bayina waɗanda kuka yi imani da Allah da manzon Allah da duk abin da Allah yake son a yi imani da shi, kun yi imani, to ga umarni daga Allah, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Menene takawa? Takawa shine ranar mun yi magana wato alamar takawa shine ka zamana ka siffantu da siffofin wanda Allah ya ce in mutum ya siffantu da wannan siffofin to mai tsoron Allah ne shi. Ka zama kana baka da rowa. Duk inda ka ga marowaci bai jin tsoron Allah, saboda babu inda za ka ga Allah ya yi magana masu tsoron Allah sai ya kawo magana ciyarwa a ciki. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Sai me? Alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata. Sai me? Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ka gani?
Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin, zuwa ƙarshe. Babu inda zaka ga Allah yayi magana masu tsoron Allah sai ya kawo ciyarwa a ciki, sai ya kawo magana kyauta. Mai tsoron Allah baya rowa. Qul a'unabbikum bi khairin min dhalikum lil ladzina taqaw inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nari. Sai aka fara gaya mana as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina, sai me? Wal munfiqina. Ka ɗauko alƙur'ani tun daga farko har ƙarshe, in dai Allah zai magana masu tsoron Allah sai ya kawo maganar kyauta da karamci. Mai tsoron Allah baya rowa, annabi baya rowa, Allah baya rowa. An gane? Ittaqu rabbakum lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. Duk wanda suka kyautata a nan duniya, suka yi abin da Allah ta'ala yake so, suka bar abin da Allah baya so, to Allah ya yi masa alƙawarin kyautata a lahira in sun je. Wa ardullahi wasi'a, kuma ƙasar Allah subhanahu ta'ala mai yalwa ce. Karka ce ai ni a unguwarmu da tsakankanin dangina nake, in na ce zan bi sunna sau da kafa, ƴan uwana za su tsane ni, za su tsangwame ni, za a danga damuna, za a ringa takura min. To dole ne sai annabi ma ya bar garin su balle kai, dan ya samu ya addinin Allah yadda ya kamata. In dai za ka zauna a hana ka yin addini yadda ya kamata, bar gurin. Allah ba zai karɓi uzurinka ba, ka ce ai ina gurin da yake an takura min, ba a bari in bi sunna sosai, ba a bari in yi tauhidi sosai. Allah ba zai saurari wannan uzurin naka ba. An gane? Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Dan Allah ya kwadaitar da kai, kayi haƙuri ka bar garinku, kayi haƙuri ka bar sabo, kayi haƙuri ka bar duk abin da Allah ta'ala yake so a bari, ka aikata wanda yake so a yi. Sai ya ce Allah yana cikawa masu haƙuri ladan su bighairi hisab, ba tare da kididdiga ba. Allah subhanahu ta'ala ya ce duk wanda ya karanta alkur'ani kowane harafi ɗaya za a baka lada 10. Haka ne ko? In kai kaza a ce za a baka lada kaza, za a baka lada kaza. To a wajen haƙuri sai Allah ya ce shi ladan haƙuri Allah bai ce ga adadin abin da zai bayar ba. Bi ghairi hisab, ba ƙirga. Ladan ya fi ƙarfin a ƙirga shi. Ɗebo maka za a yi kuma Allah ne zai ɗebo ya baka saboda amfanin abin da ka yi. Shi kuma haƙuri mai amfani guda uku ne. Haƙuri mai amfani guda uku ne. Ka yi haƙuri ga barin saɓawa Allah komai zaƙin saɓo. In dai sai ka yi saɓo ka samu muƙami, kar ka yi. In sai ka yi saɓo ka samu kuɗi, kar ka yi. In sai ka yi saɓo ka samu abokai, kar ka yi. Ka haƙura da abokan, ka haƙura da kuɗin, ka haƙura da muƙamin. Komai zaƙin saɓo Allah yana son ya ga ka yi haƙuri ga barin saɓo. Wannan shine haƙuri, kuma shi ya fi sauƙi. Haƙurin barin saɓa wa Allah ya fi haƙuri wajen ci gaba da bauta wa Allah. Yanzu idan zan yi bauta, ina son in yi sallah, sai na je na yi tsarki, sai na yi alwala, in taho masallaci, in fuskanci alƙibla, in tsaya, in yi karatun fatiha. Bayan na yi ainihin wato na yi kabbara harama, sannan na ɗaga hannu, na yi kabbara harama, sannan in yi karatun fatiha, in yi wannan tsayawar, sannan in yi ruku'i, sannan in ɗago, sannan in yi sujada, in ɗago. Sai na yi abubuwa da yawa kafin a ce in na yi wannan bautar. In saɓo ne, abu ɗaya za ka yi kurin ka bari. In zina ce ka daina, ba sai ka yi alwala ba, ba sai ka yi tsarki ba, ba sai ka zo masallaci ba. A'a, kurin ka bari shikenan an gama. Ka yi abin da Allah yake so a bari, ka bar abin da Allah yake so a bari. Kaga yin da'a ya fi firisuduwa, ya fi matakai da dama kafin ka kai ga yin wannan bautar. Amma barin sabo, wato yin sabo ko barin sabo, barin kawai zaka iya abin da ake buƙata da kai kenan. Shi za Allah ta'ala ya ce, manzo Allah ya ce, ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, ku zo da wani abin da ku iya. Wa ma amartukum wa ma nahaytukum anhu fajtanibu, ku bari kawai. An gane? Sai Allah ya ce Manzo Allah ya ce kulka ce inni umirtu, ni an bani umarni, an hore ni an a'budallah, in bauta wa Allah shi kadai. Allah ya bani umarni in riƙa bauta masa, kuma in zan bauta masa din mukhlisan lahu din, ina mai tsantsance addini na gare ga Allah kawai. A samu addini na babu riya, babu shirka, babu bid'a, babu neman a gani ko a ji ko a faɗa. A'a, ikhlasi. Innamal a'malu binniyat. Allah ya ga niyyarka, baka yin wannan abin dan a gani, baka yin wannan abin dan a faɗa, baka yin wannan abin dan a ji labari. A'a, kana yi ne don Allah, ka yi addini don Allah, mukhlisan lahu din. Wa umirtu li an akuna awwalal muslimina, kuma Allah ya umarce ni in zama farkon wanda ya mika wuya ga Allah. Duk abin da Allah ta'ala ya ce a yi, in fara. In ya ce a bari, in fara bari. In ya ce a yi, a gani ne na yanka. Ne zama zakaran gwajin dafi. Sai ya ce,
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Allah ya ce kul, ka gaya musu, inni akhafu, ni fa lalle ina jin tsoro. Annabi fa, annabi ne aka ce ya gaya mana yana jin tsoro in asaitu rabbi, in na kuskure na saba ma Ubangiji na, ina jin tsoron azaba yawmin azim, azabar ne mai girma. Irin waɗannan abubuwan da Allah yake gaya manzon Allah, alhali da zahirin rayuwar da manzon Allah yake yi da ilimin Allah na gaibu, Allah ya san manzon Allah ba zai saba masa ba. Ya ma ce ya gafarta masa gaba da baya, li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya san manzon Allah ba zai saba ba, amma Allah yana faɗin wannan dan a tauna tsakuwa saboda a ba a ya tsoro. Allah madaukakin sarki so da yawa yakan gaya wa manzon Allah wani abu, ka ji shi ake taba umarnin, amma kai ka san ba da shi ake ba, da kai da ni ake. Yanzu misali Allah yana cewa in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima waghfir lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Wannan ayar wadda suke a cikin suratul Isra, Allah yana gaya wa manzon Allah, wato yana cewa in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, idan mahaifanka girma ya kama su, kuna tare da su a wajenka, da suke riƙe kai, yanzu kai ke riƙe su. Da suke nemo maka abinci, yanzu kai ne mai nemo masa abinci. Da suke wanke maka kazanta, yanzu kai ne zaka riƙa wanke musu. Da suke ɗaukan ka, yanzu kai ne zaka riƙa ɗaukan su. Ƙarfi ya ƙare. In ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, ɗayan su ko duka su biyun ga suna a gaban ka sun tsufa, ba su iya tafiya sosai, wataƙila ma an kai tsuban da inda suke nan suke ainihin biyan buƙatar su, sai dai ka je ka wanke musu, kamar yadda dama kai da kai ma da haka ke yi. Allah ya ce fala taqul lahumu uffin. To a irin wannan lokacin kar ka ce musu uff, ma'ana kar ka yi musu gunguni. Wala tanharhuma, kar ka daka musu tsawa. Annabi fa ake gaya wannan. Amma lokacin da ake gaya manzon Allah wannan maganar, mahaifiyarsa, in ce mahaifinsa shekararsa 40 da mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin mahaifiyarsa wata 6, Allah ya karɓi ran mahaifinsa. Mahaifiyarsa, annabi ya zo duniya ya rayu yana ɗan shekara 6 a duniya, Allah ya karɓi ran mahaifiyarsa. Bayan ya shekara 40 a duniya, Allah ya mai da shi annabi. A cikin ayoyin da Allah ya saukan masa sai yake ce masa ga yanda za ka yi mu'amala da iyayenka. Suna nan a duniya? Kenan in an gaya masa da wa ake? Da mu ake. Saboda shi tuni sun riga sun tafi lahira, maganan ma kare musu kaza, kare musu kaza, kare musu kaza, duk ba ta so ba inda dan shi ne. Amma an gaya masa dan shi ne jagora. Saboda a gaya maka ga yanda ake yi, ga yanda ake yi, ga yanda ake yi.
Tsakanin ɗa da uba. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Allah ta'ala ya ce inni akhafu ina zata rabbi azaba yawmin azim. Qul illaha abudu.
قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبد ما شئتم فاعبدوا ما شئتم من دونه.
Fa abudu.
قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, wato manzan Allah ya faɗa ya ce ƙulillaha a'budu, ni Allah kawai zan bautawa, mukhlisan lahu dini, kuma ina mai tsantsance addini na ga Allah subhanahu wataala. Tunda dama can a can ya ce Allah ya umarce shi, inni umirtu an a'budu Allah mukhlisan lahu din, an umarce ni in bauta Allah kuma in zama mai ikhlasi wajen wannan ibada tawa. To shine ya ce qulillah, ka ce musu Allah a abudu shi zan bauta, mukhlisan lahu dini, ina mai tsantsance addini na gare shi. Fa abudu ma shi'tum min duni, ku je ku bauta abin da kuka dama, ni dai zan bauta Allah shi kadai. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Kowa ya je ya nasa, amma kowanne wanda ka zaɓa akwai hisabi. Wannan magana ba wai umarni ne ko izini aka baka je ka aikata da ya ce fa abu ubudu ma shi'tum, ba wai umarni ne aka baka je ka abin da ka dama ba. Kaman kai ne kana wa ɗanka faɗa, in ba za ka ji magana ba to je ka yi abin da ka ga dama, shi ya san akwai magana. Kun gane? Fa abudu ma shi'tum min dunihi, ku je ku bauta wato abin da ka dama wanda ba Allah ba. Qul innal khasirina, ka ce musu haƙiƙanin taɓaɓɓu, cikakkun taɓaɓɓu su ne allazina khasiru anfusahum, wanda suka ainihin wato yi asarar kansu. Kana iya asarar ɗan uwanka ya mutu, sai Allah ya baka wani ɗan uwan. Kana iya asarar ɗanka, sai Allah ya baka wani ɗan. In ma ka rasa ainihin babanka, Allah ta'ala kila akwai ya sa akwai ganin babanka ko yayan babanka ko akwai sauran dangi. Abinda za ka yi asara wanda babu wata asara da ta kai wannan, shine ka yi asarar kanka da kanka. Ka yi asarar rayuwarka, ba ka yi abin da zai sa ka farin ciki gobe kiyama ba, to gaba ɗayan rayuwarka ta duniya komai jin daɗin da kai ta zama asara baki ɗaya. Sannan kuma ka yi asarar ahalinka gaba ɗaya. Idan aka ce an je lahira, danginka sun yi aljanna, kai ka yi wuta, shi kenan an rabu kenan, ka yi asararsu, ba za ka mauri da komai nasu ba. Allah ya kiyaye mu. Yawmal qiyamati wa dunan alqiyama. Ala, Allah ya ce kowa ya saurara. Zalika, wannan irin asarar da Allah ya bayani a wannan ayar, al-khasirin alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim, wannan irin asarar Allah ya ce huwal khusran mubin, ita ce asara bayyananniyar asara, ita ce asara da babu wata asara sama da ita. Allah ka kiyaye mu. To me zai faru ga irin wanda suka irin wannan asara a laramma?
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce wato lahum min fawqihim dhulal minan nari, irin wanda suka yi asarar rayuwarsu ɗin nan kuma suka yi asarar danginsu, burbushinsu akwai zulal, inuwoyi, akwai rufi, akwai ɗakin na me minan nari, na daga wuta. Wa min tahtihim zulal, ƙasa da su ma akwai irin wannan. Abin da yake a sama shine a ƙasa, wuta sama wuta ƙasa. Zalika yukhawifu Allahu bihi ibada, wannan shine irin abubuwan da Allah yake tsoratar da bayansa dan kar ka je ka shiga. Kullum ana gaya ma akwai jahannama, akwai mala'iku, Akwai macizan wuta, akwai ramin wuta, ka yi hankali. Man khawwafaka lita'aman khairun mimman ammanaka litakhaf. Wanda ya baka tsoro dan ka amintu ya fi alkhairi a gare ka fiye da wanda ya aminta da kai ka fada cikin tsoro. Allah ta'ala yana gaya mana akwai jahannama, in kun yi kaza akwai azaba, akwai uquba, akwai hisabi. Dan kar ka je ka fada ka ce ai ba a gaya maka ba. An gane? Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce wa min ta'tihim dhulal zalika yukhawifu Allahu ibada ya ibadi, ya ku bayina, fattaquni, ku ji tsoro na. Sai ya ce
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Allah ya ce wallazina jtanabu taguta, duk waɗanda suka ƙaurace ma at-tagut. Menene at-tagut? Kullu ma yu'badu min dunillah, duk abin da ake barin Allah aje ana bauta masa. Duk wanda za a bar umarnin Allah a bi umarninsa ya zama dagutu. Shaidan dagutu ne, gumaka dagutu ne. Duk wani tsari da za a bar na Allah a kama, to wannan tsarin dagutu ne. Allah ya kiyaye mu. An yi abu duha, wato wanda suka kaurace ma dagutoci, sun kaurace wa bauta musu, ba sa bautar gumaka. Wa anabu ila Allah, suka koma zuwa ga Allah. Allah ya ce lahumul bushra, ayi masa albishir. Jama'a, albishirin mu gaba ɗaya, wato muna sa ran Allah zai faranta mana. Fa bashir ibad, Allah ta'ala ya ce ayi albishir ga bayina. To ga sunan Allah ya ce allazina, wasu waye bayan da ake wa albishir? Allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Sune waɗanda suke yastami'una alqawla. Kun ga daga cikin sunan alqur'ani akwai alqaul. Alqaul da Allah ta'ala ya ce innahu laqawlu rasulin karim. Menene ake, akan me ake magana da aka ce laqawlu rasulin karim? Akan alqur'ani ne. Wa ma huwa biqawli kahin. Menene ake cewa ba qawli kahin ba ne? Alqur'ani. Alladhina yastami'una alqawla, waɗanda suke sauraron alqur'ani in karanta. Yanzu gashi muna karanta alqur'ani, amma kuma fayattabi'una ahsanahu. Allahu akbar. Ashe alqur'ani duk alqur'ani ne gaba ɗaya, amma akwai mai kyau, akwai mafi kyau. Daga cikin abubuwan da ake ba mu umarni, akwai mai kyau, akwai abin da ya fi kyau. An gane? Yanzu misali, Allah subhanahu wataala yana cewa wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Idan an muku wani laifi, in za ku rama, ku yi daidai abin da aka yi muku. Fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi, kar ka ƙara. Amma dai ka so ɗaya ka yi mari ɗaya. In ba za ka haƙura ba, an zage ka sau ɗaya, ka yi zagi guda ɗaya. An karya maka yatsa, ka karya yatsa ɗaya in ba za ka haƙura ba. Ka tsaya iya abin da aka yi maka. Kun ga wannan, tunda Allah ya yarda ka yi wannan abin, Allah ya yarda ka rama. Ramu wannan abu ne mai kyau ko ba mai kyau ba ne? Tambaya nake. Tunda Allah ya ce ka yi iya abin da aka yi maka, in na yi iya abin da aka yi min, na yi laifi? Ban yi laifi ba. To amma kuma sai Allah ya ce wala in sabartum lahuwa khairul lisabirina. Amma inda za ku yi haƙuri, ka yi haƙuri baka rama ba, an zage ka baka rama ba, an dake ka baka rama ba, an maka laifi baka rama ba, Allah ya ce to wannan shi yafi alkhairi. Yanzu a nan kenan akwai abu mai kyau, akwai kuma wanda yafi kyau. Haka ne? Allah subhanahu wataala ya ce in tubudu sadaqati fa ni'mahi, zakai ne kai ne za ka yi sadaka. Allah ya ce idan ka bayyana, ka yi sadakar a bayyana, kowa ya ganka kana sadaka. Allah ya ce fa ni'mahi, ma dalla da wannan abin da kai ka bayyana sadakarka.
Kenan ba in na yi sadaka a bayyane, na yi abin da ya saba wa Allah ko na yi abin da Allah ya izinin a yi? Eh, abin da na yi ɗin nan Allah ya yi izinin in yi. Amma sai ya ce me? Wa in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Amma inda za ku ɓoye sadakar kuma ku ba mabukata, to wannan da ya fi alkhairi. Kenan yanzu akwai abin da yake mai kyau, akwai mai kuma abin da ya fi kyau. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim wa kana Allahu samian alima. In tubdu khairan ko aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allaha kana afuwan qadira. Idan an maka laifi, Allah ce ya haramta mana bayyana magana mara kyau akan mutane, illa man zulima, sai dai wanda aka zalunta. Haka kawai ba za ka zo kana taɓa laifukan mutane ba. Ai wani azzalimi ne, ai wani kaza ne, ai wani kaza ne. Allah ya haramta. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli. Duk abin da yake mai muni ne akan mutane kar ka riƙa faɗa. Illa man zulima, sai dai wanda aka zalunta, shi an masa izini ya faɗa. Wa kana Allahu samian alima. Sai ya ce in tubdu khairan aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in, inda zaka iya afuwa akan mummunan abin da aka yi maka, fa inna Allah mai kana afuwan qadira. Sai ake nuna maka Allah ta'ala mai yawan afuwa ne kuma yana da ikon ɗaukan fansa. Afuwan kuma qadiran. Kaga kai watakila wata afuwar taka ba afuwa bace, tsoro ne. Wani ne ya fi ƙarfin ka dama, ya zo ya zalunce ka, ya falla maka mari, shikenan to za ka rama ko ka haƙura? Shikenan je ka dai na haƙura. Anya wannan haƙura yayi? Ina tsammanin ba haƙuri ba ne, wato abin nan ne, faɗin da ya fi ƙarfinka ne ka mai da shi wasa. Yanzu kun fahimci cewa a ayoyin da muke karanta na Alƙur'ani, umarnin da Allah yake bamu akwai mai kyau, akwai mafi kyau. Mun fahimta ko? Akwai mai kyau, akwai mafi kyau. Kamar ayoyin Alƙur'ani ne. Kaga akwai ayar da ke ayar Alƙur'ani ce, amma manzon Allah ya ce ita ce ayar da tafi kowace aya girma, a'azamu ayatin fil Qur'ani, mafi girman aya cikin Alƙur'ani ita ce ayatul kursiyu. A'azamu suratin fil Qur'ani suratul Fatiha. Yanzu bari in baka sura guda biyu. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan sura ce ko sura ce ta Alqur'ani? Tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalat alhadab fi jidha hablum min masad. Wannan sura tana ba mu labarin Abu Lahab. Wannan sura tana ba mu labarin Allah. Wani labarin ne yafi wani? Kaga labarin sura da take baka labarin wane ne Allah, me ya sifofin Allah, da wanda take gaya maka sifofin Abu Lahab. Ba sai an gaya maka wacce tafi ba, amma balaga da ke cikin nan tana cikin nan, amma labarin ba iri ɗaya ba ne. An gane ko? Labarin ba iri ɗaya ba ne. Duk Alƙur'ani ne, duk akwai balaga, akwai fasaha, akwai bayani, kuma ba wanda wani ɗan adam zai iya kawo irinsa. Amma labarin da ke ƙunshi a ciki, wannan labarin Allah ne, wannan labarin Abu Lahab ne, ba zai zama ɗaya ba. Kun gane? To shine Allah ta'ala yake cewa allazina yastami'una alqawla inna sanulqi alayka qawlan thaqilan. Qawlan thaqilan ɗin nan me Allah yake nufi da shi? Allah ramma wahayi. Da me Allah yake wa manzon Allah wahayi? Alqur'ani. Ashe alqawlu ma'anarsa alqur'ani. Allazina yastami'una alqawla, allazina yastami'una alqur'an. Yanzu ana karanta mana alqur'ani. Ayoyi suna cewa in an mana laifi murama. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah.
Kaga nan an nuna maka kana iya in an maka mummuna ka yi mummuna, amma inda za ka yi afuwa sai dai kuma ka lura ba, faman afa wa aslaha, wanda ya yi afuwa, afuwa da zama maslaha. Akwai wanda an kai masa afuwa ba za ta zama maslaha ba, kar ka yi masa afuwa. Akwai wanda an kai masa afuwa sai ya ƙara girman kai, sai ya ƙara ɗagawa, sai ya ƙara ainihin bazama jeji. Wannan bai kamata ya yi masa afuwa ba. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sarkin afuwa, lokacin da ya samu nasara a Makka, aka yi fatawa Makka, man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin, man dakhala al-masjid fa huwa amin, man aghlaqa alaihi babahu fa huwa amin. Mutanen Makka kowa ya zubar da makamai, sun zo annabi shi kadai da shi da sahabbansa su kadai ke da makami a hannu. Ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke zamani zan yi, me kuke zamani yau zan muku? Kun san irin cutar da kuka mana, kun san bayan Allah da ku karkashe, kun san bayan Allah da ku azabtar, kun san yadda ku kore mu daga garinmu, kun san kun mana kaza, kun mana kaza, kun mana kaza. Yau gashi Allah ya ba mu nasara, mu ke da makamai a hannun ba ku da komai a hannunku. Sai mun ga dama ku shiga gida, sai mun ga dama ku fito. Yau mai kuke tsammanin zan muku? Suka ce akhun karim wa ibn akhin karim. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Idhabu fa antum tulaqa, ku je da an yafe muku. Annabi da yayi wannan yafiyar shine kuma ya faɗi wasu daga cikin waɗannan kafirai, ya ce wane da wane da wane, ko da kun gan suna riƙe da zanin Ka'aba, ko kun gan sun rungume Ka'aba, ku sare musu wuya. Su waɗannan ba za a yi musu afuwa ba. Kaga nan ya zo ya yi wa gari gaba ɗaya afuwa, amma wasu mutane da ba su wuce uku ba ya ce waɗannan kan babu afuwa a kansu. Saboda mai babu maslaha a cikin afuwar da za a yi musu. Shi da Allah ta'ala yake cewa faman afa wa aslaha, wanda ya yi afuwa, afuwa ta zama gyara, wato afuwa tasa ya zama ya yi gyara da yawan nan afuwar, to nan yana da kyau ya yi afuwa. Amma an ba haka ba, waje za a sayyatin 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 mislaha. An gane? Allah ya ce fa yattabi'una asana ulaika alladhina hadahumullah, waɗannan su ne wanda Allah ya shirye, Allah ka shirye da mu. Wa ulaika hum ulul albabi, waɗannan su ne ma'abuta hankula, hankular rushudi. Akwai lokaci? Don to ban sani ba, da yake na ga muna da baki a gurin namu, ko za mu takaita a nan, muna da ragowar minti 9 dan saurari jawaban manya-manyan malamai da Allah ya mana arziki da su a wannan guri namu, domin kamar yadda muka faɗa irin tafiya da ta ɗan bujuro mana, za mu taƙaice da wannan karatu. Amma ina roƙo to Allah kar a ce a tsaye da karatun nan, da Allah liman a ci gaba da wannan karatu, domin shi addinin musulunci dama ana karɓa ne daga wanda ya tafi zuwa wanda yake nan. Wata rana ma lahira za mu tafi kuma dole a samu masu yi, ba mu sani ba ko kusa ne ko ne.